Bismillahir Rahmanir Rahim. Na huce, kashi na 5.
Sun tashi ranar Lahadi, gidan ya rage daga ita sai Yafindo, da haka ta liƙe wa tsohuwar. Ba hirar da take so su yi sai ta garin Gida da mutanen cikinsa. Duk yanda Yafindo ta so ta nuna mata gara ta koma gidanta, sai ta ga gara ta ƙyale ta, don ta lura tana cikin farin ciki a gabansu, kamar ɓacin ranta shine a ce ta koma gidan Habib na huce. Ita kuma haka kawai yaron ya shiga ranta. Yana da wata irin karisma da ba du maza Allah ya mallakawa ba. Zuwan sabi gaida Daɗi suna haɗuwa da Yafinda a falon saukar bakin Daɗi. Da ya ta zolaya sawai biko yake zuwa inda ba a son sa. Ta ce ga sabuwa dale zo su kulla abin su yaƙi, shi kuma baya shiru, ramawa yake yi. Ya ce yana da kamata me zai yi da wata Rahina. Shi Yafin da ta ishe shi rayuwar duniya. Ya zo ne kawai don ya ji lafiyar ɗansa ko ‘'yarsa a gurin Daɗi. Ba ya zo ne don Rahina ba. Bata jima da dawowa daga ɗakin Yafin da bata ga wayarta na haske, alamun shigowar saƙo. Ta ɗauka ta duba, sai ta ga alert ne na shigar kuɗi, €3,000. Daga Habib Mustapha na huce. Ya cika alkawari na farko da Daɗi ya sa shi ya ɗauka na ci gaba da ciyar da ita har sai ta haihu. Bata sanya aka yi ba, kawai ta ji ƙwalla ta cika mata ido.
Me zai faru gaba? Rayuwa ta ci gaba da gudana yadda suka tsara ta. Sai dai kuma sautari takan zo wa ɗan adam da tarin sauye-sauye. Abin nufi, cikinta yana girma, ra'ayinta na ƙara da kiɗa yana canzawa a kansa. Wato daga mara kyau zuwa mai kyau. A kullum ta je yana wa tsalliya sai ta ji gabanta ya faɗi. Sannan ƙauna irin ta uwa ta so maka naɗe ta ba tare da shawara da ita ba. Ba ta son uban cikin, amma tana jin za ta iya yin komai don tsira da wannan ɗan cikin nata. Shi kaɗai ne ya rage mata wanda za ta kalla ta kira jininta, tunda har gobe ba ta da wanda za ta kira nata a gefenta. Ta yi sallama a ɗakin Yafindo. Ta same ta tana murza goro a magogi tana hambuɗawa. Yafindo ta ce, "Yau tun safe ban ji motsinki ba. In ce dai kuna lafiya." Ta zauna gefen Yafindo ta ce, "Lafiya ƙalau na tashi Yafindo, ina wani group discussion ne da 'yan class ɗin mu ta Zoom. Sai yanzu muka gama. Kuma dole yau zan shiga makaranta, akwai littattafan da nake so na karɓo a library." Yafindo ta ce, "A wannan yanayin da kike 'yan nan, za ki niƙi hanya ki bar gari zuwa wannan makarantar taku mai nisa?" Ta yi murmushi ta ɗora hannunta akan na Yafin da ta ce, "Kada ki damu tawan. Ina jin ƙarfin jikina sosai yau, kuma direba zan kira mu tafi tare." Yafin da ta ce, "In kin ga wannan naman da suke cusa a cikin fulawa ki siyo min. Irin wanda kika taɓa siyo min wancan zuwan naki makaranta." Ta yi dariya ta ce, "Bakin Yafin da mu akwai son cin daɗi. Zan kawo miki shawarma, ni ma yau ita nake son ci." Da haka suka yi sallama, ta ɗaga waya ta kira Smith direba. Suna tafi akan titi tana nazarin practical ɗin da za su yi a iPad ɗinta. Ta yi shigarta Islamically cikin abaya ruwan makuba da mayafinta ƙirar ƙasar Oman. Cikinta ya fito sosai, ya ɗan turo gaba don ya shiga wata na 7. Sake-sake take a ranta ko ya haihuwa take? Da zafi? Ya raino da shayarwa suke? Kamar amsa ga tambayar ta, ɗan cikinta ya wani uban juyi da ya sa ta sa hannunta ta dafe shi. Tana mai addu'ar Allah ya raba su lafiya. Ta nuna wa Smith inda zai ajiye ta. Wato parking lot na Cologne Public Library. Ta buɗe ƙofa ta fito a hankali tana takunsa irin na masu ciki. Ta shiga library ɗin da ƙafar dama, don kuwa shi ma shigowarsa kenan. Kamar kullum yana cikin kayansa na Hausawa, jamfa da wando na farin boyel, amma yau bai sa hula ba. Ya tara suma mai yawa a kansa, da yadda farin gilashin da ya sa ya nutse a cikin gashin kansa. Yana zaune a kujerarsa cikin wani ɗan cabin na glass inda yake kula da ɓangaren ajiyar littattafai masu muhimmanci, wato reverse section. Ya ga wucewarta, amma ita bata lura da shi ba. Kamar ma baki ɗaya ta manta a wajen yake. Ta je ta zaɓo littattafan da take buƙata, amma bata ga wasu guda biyu ba, an ce mata suna reverse section. Ta tako a hankali zuwa reverse section ɗin. Ya juya baya yana fuskantar allon kwamfutar da ke gabansa. Kwarai ya ga sanda ta taho, kuma ta taho ne tare da bugun zuciyarsa. Ta ƙara wani irin kyau da sulɓin fata, tabbacin tana cikin kwanciyar hankali. Saɓanin shi da rayuwarsa take a jirkice ga baki ɗaya tun shigowar ta cikinta. Rahina muguwa ce mai son kanta, wacce ba ta la'akari da maslahar kowa sai kanta ita kaɗai. Inda wani ɓari na zuciyarsa yake kare ta, wani kuma ya kasa mata uzuri. Maimakon hakan cewa yake ba ta da hujjar ƙin koma maka, tunda ka ce zaka canza zuwa yadda take so. Babu wani ɓangare na zuciyarsa da ke yadda wai Rahina ba ta son sa. Tana amfani da kalmar ne don biyan buƙatar kanta kawai. "Hi, can you please check this for me?" Ta miƙa masa wata ita takarda mai ɗauke da sunan littattafan da take nema. Sauran magana ta makale ga baki ɗaya makoshinta sakamakon juyowar da ya ga baki ɗayansa. Saura kaɗan numfashinta ya bar gangar jikinta saboda wani mugun kallo da Habib ya jefa mata. Daɗi da cewa bata tsammaci ganinsa a daidai wannan lokacin ba. Sannan daɗewar da ta bata gan shi ba ya ƙara haifar mata da faɗuwar gaba. Da ya ƙoƙarin mai da numfashinta amma ya gagara isa huhunta. Daga sanda ya taso daga mazauninsa zuwa isowarsa gabanta, Rahina bata farfaɗo daga su matsayin da ta yi ba. Haka ya kama hannunta suka bar cikin library ɗin.
Bata iya ƙwace kanta ba, saboda ga baki ɗaya bakinta ya mutu. Ta kasa saita kanta a gabansa. Ta kuma kasa yin kowace iri ya hoɓasa ta ƙwace hannunta daga cikin nasa. A saninta da shi ba shi da mota, amma ya buɗe wata bayan Opel Astra, ya sa ta a ciki, ya rufe har da mukulli. Ya zagaya ta ɓarin mazauninsa ya zauna, ya tashi motar da wani irin mahaukacin gudu. Ba ta raba ɗaya biyu tata ta ƙare, don ta san Habibu akan ta wani mahaukaci mahaukaci yake komawa. Ƙofar flat ɗinsa ya shiga da motar, ya kashe ta, sannan ya dube ta da idanuwansa da suka kaɗa, kuma suka sa hanta cikin ta kaɗawa. Ki fita mu je. Magana kawai nake so mu yi da ke in mai da ke inda na ɗauko ki. Rahina ta soma hawaye. Ta ce wallahi babu inda zani, ni da shiga wannan gidan naka sai dai a kai gawata. Ko? Ya tambaye ta cikin gatse. Za ki shiga kuma da ranki da lafiyarki, ko ta tsiya ko ta arziki. Kina sanar da cewa har yanzu matsayin matata kike ko? Wani ƙarfin zuciya ne ya zo mata. Ta ce wallahi ko ka buɗe min ko kuma ne maka ihun da zaka faɗa hannun hukuma. Na ce ba na yi, ba na so, kuma ba na auren dole ne? Ya kwantar da kai akan stiyarin yana kallon ta. Masifa take yi tun ƙarfinta, amma zaƙin muryarta kamar busa sarewa yake jinsa a kunnuwansa. Dama haka mace mai ciki take komawa, ɗan ya sharaf, komai fresh. Idanuwansa wani ƙanƙancewa suke suna dubanta, ta siga mai nuna buƙatuwar miji zuwa ga matarsa. You can scream, amma ki sani ina da nawa 'yancin da musulunci ya bani, kuma zan tabbatar miki shi a yau. Ya ƙarasa magana ta hanyar kamo ta da ƙarfin gaske ya rungume ta. Tana mutsu-mutsun ƙwatar kanta. Ya ce Rahina, ki dubi Allah ki tausaya min. My life is shattered without you. Ko me kike so zan miki? Ko me kike so zan zama? Na yi miki alƙawarin fin Romeo iya soyayya. Ina so ki bani dama ta ƙarshe ko dan albarkacin ɗana da ke ƙarƙashin maraki. Rahina, ko a lahira wani kan ci albarkacin wani. In kika bar ni baki ɗaya ba zan iya aure ba. Zan yi ta zama da ɗanki ne yana ɗebe min kewarki har ƙarshen rayuwata. Rahina ta ga cewa hargagi ko cika baki ba zai ƙwace ta daga hannun Habibu ba. Ya shirya ya fuskanci ko ma menene don ganin ya kusance ta a yau, wanda hakan na nufin mai da hannun agogo baya. Tun farko ita wani tsautsayi ne ya kata library bayan ta san a nan yake. Ta soma kuka tana roƙonsa. Dan Allah dan Annabi ka maida ni inda ka ɗauko ni, kaga ba ni da lafiya. Ba zan iya wannan abun ba, zan mutu, ɗana ma zai mutu. Wallahi na yi alƙawarin zan saurare ka da duk abin da ka zo da shi amma bayan na haihu. Habibu ya sassauta riƙon da ya mata. Shi ma ba zai so wani abu ya samu ɗansa ba. Ɗan da yake jin duk duniya babu abin da yake so sama da shi, in ka ɗauke Hajiya Kaltume. Kin yi alƙawarin zaki saurare ni in kin haihu? Ya tambaye ta murya shi na karkarwa. Da sauri ta gyaɗa kai, ba dan ta yarda da alƙawarin a ƙarƙashin zuciyarta ba. Fatanta ta rabu da Habibu lafiya, ba tare da ya mai da ita wannan gidan nasa da ta yi alƙawarin sai dai a kawo gawarta ba. Bata ankara ba ta ji ya ɗauke hawayen fuskarta da siririn harshensa. Wani al'amari da ya bakunce ta kamar shokin. Ashe ba iya nan zai tsaya ba? Al'amarin da ya biyo baya mai tsauri da nauyi ne wanda ya shallake tunaninta. Dan kisan ɗinta ya shiga yi da wani irin shauƙi da yake fitowa tun daga ƙasan zuciyarsa. Wani abu da bai taɓa faruwa a tsakaninsu ba. Ko ya manta inda suke ne? Ko kuma ita ta manta cewa sakakkiya ce a gurinsa. Wani incident da ya ɗauki tsayin mintuna masu yawa da ba zai taɓa gogewa daga ƙwaƙwalwar Rahina ba. Ya kuma goge taban abubuwa masu yawa da suka samu muhalli tuntuna akan Habibu a zuciyarta. Wayarta ce ta ɗauki ƙara. Kiran ya ci gaba da shigowa akai-akai. Da sauri ta ja da baya, tana wani irin hararsa kamar idanta za su faɗo ƙasa. Habibu ya shafa kansa yana kallonta da lissansun idanuwansa da suka gama limshewa. Kallonta yake da dukkan ƙauna da soyayyarta a zuciyarsa. Idanunsa har shigewa ciki suke saboda tsabar begenta. Shi kaɗai san azabar da yake ɗanɗana. Komai ya dawo masa sabo. Ji yake kamar bai taɓa kasancewa da Rahina ba sai a wannan lokacin. Amma ya san ko shi maye ne, Rahina ba za ta sake bashi wannan damar ba. Idan har ba ya yi yaƙin ƙwato wa kansa soyayya ba. Nene, sunan da ya bayyana akan sikirin ɗin kenan. Gaban ta wani irin faɗuwa. Me ta aikata? Me take aikata wa rayuwarta haka? Daɗin bakin namiji ne zai sa ta gurɓata kyakkyawan ginin da ta faro? Ya su ne za su ji idan suka ji ta tare da Habibu a ƙofar gidansa a cikin motarsa ba tasu ba? Cikin wani hali da ma'auratan haƙiƙa kaɗai ya kamata a ce sun kasance a cikinsa. Bayan ba yadda ba su yi da ita akan ta koma ba ta ce a'a. Me yasa ta yadda ta biyo shi? Shin idan Nena ko ambasada suka samu labarin tana tare da Habibu, ba za su zarge ta da ta raina musu hankali ba? Da wani irin zafin nama ta buɗe murfin ƙofar ta fice. Allah ya so ta ya saki lock ɗin. Ta leƙo ta window cikin muryar kuka ta ce, Allah ya isa taɓa ni da kai, Allah ya saka min. Bai san lokacin da dariya ta ƙwace masa ba duk da halin da yake ciki. Ya ce Allah ya saka mana tare Rahinatu, akwai muguwar mace a duniya irin ki? Kin ci albarkacin bebi na. Na rantse da sai kin ƙunshi wani sabon cikin a yau, kin haifo su tare sun zama biyu. Bata tsaya sauraron mugayen kalamansa masu kama da saban Allah a kunnuwanta ba, ta nufi titi da mugun sauri tana tare taxi. Smith sai gani ya taxi ta sauke ta a gefensa. Ita da ta ce za ta shiga library ta karɓo littafi ta fito.
In ya ƙirga daidai, akalla ta kwashe awanni 2 kenan. Ba wannan ne ya bashi mamaki ba, sai ganin yadda ta buɗe murfin motar ta afko kamar wacce aka biyo. "Madam, are you okay?" Ya tambaye ta a nutse. "I'm okay, Smith, let's go. Kada ka tsaya a ko ina sai mun isa Frankfurt." Wani yana bin mu ne in gaggawa sanar da hukuma? A'a, babu mai bin mu. Kai dai kawai ka tafi da sauri mu bar harabar wajen nan. Ya ja mota suka bar wajen yana cewa, "All right, madam. But kowane ƙaramin abu ki dinga gaggawa sanar da police." Ita dai ta ce masa ta ji. Sun yi nisa sosai wayarta ta sake ƙara. Ta yi ajiyar zuciya. Sai yanzu ta fara samun nutsuwa da ta tabbatar sun fita daga shiyar birnin Cologne, sun kama hanyar da za ta kai su gida. Ko da ta duba wayarta sai ta ga missed calls 10 daga Nene. A take ta kira ta, jikinta har rawa yake. Ji take kamar Nene ta ga komai da ya faru tsakaninta da Habibu. Wani hawayen bakin ciki ya zubo mata, ta ji ta tsani kanta, ta tsani karatun da ya fito da ita daga gidan ambasada. In ba ta yi wasa ba, Habibu na gab da sake rusa mata rayuwa. "Nene, wallahi ina cikin library ne, waya kuma na barta a mota. Me yasa kika je makaranta baki jira na da mun je tare ba idan zuwan ya zama dole? Kin san Dr. Widat ta ce ki daina zirga-zirga." Ta share wani uban gumi daga kan goshinta ta ce, "Nena, I'm sorry. Littattafai na je amsowa na clinical assignment tsina. Kin ga ma ban samu ba, ba zan ma ƙara zuwa ba har sai na haihu. Zan gaya wa Daddy a nemo min na siya kawai." Nena ta ce, "Better, me zan dafa miki kanki iso?" Da ya murmushin samun nutsuwa ta ce, "Ko ma menene na gargajiya dai." Ta ce, "To shikenan, zan miki tuwon albo, miyar ugu leaf da alayyahu da ganda da busasshen kifi. Yayi miki?" Wani hawaye ya ballo mata. Ashe haka soyayyar uwa take da daɗi? Allah ya barta da ɗanta, ita ma ta bashi ƙauna irin wannan. Allah ya sa kuma kada mutuwa ta raba su yana ƙarami. Sai ya mallaki hankalin kansa ko da za ta mutu. Ya zamo cewa ta gama bashi dukkan wata kulawa da tarbiyyar da ya kamata a ce ya samu daga gare ta. A wannan daren daga Habibu har Rahina babu wanda ya iya rintsawa. Dare ne mai matsanancin hazo cikin watan Nuwamba. Habibu na nannaɗe cikin bargo, sanyin ƙasar Jamus na shigarsa. Ba abin da yake so da buƙata a lokacin sai ɗumin matarsa Rahina. Amma ta wace hanya zai bi ya dawo da damar da ya samu a baya ya wasa da ita? Masu iya magana na cewa opportunity comes only at once. Ya ɓata komai, ya daɗe da ɓata komai, ya riga ya ɓata rawarsa da tsalle. Haɗuwarsa a yau ta maida masa da komai sabo. Girman Rahina da soyayya ta sun ƙara ninkuwa a cikin zuciyarsa. Ya fahimci abubuwa da dama a baya da bai sani ba. Rahina na daga cikin ƙasaitattun mata da samunsu sai an tona. Irin macen nan ce one in million, wanda duk namijin da Allah yi wa baiwar mallakarsu ya gama bashi rabin addininsa, ya gama bashi farin cikin rayuwa da duk wani jin daɗi da ke cikinta. A yau ya amince da abin da a baya ya amince da gangan, cewa zai iya rayuwa babu Rahina. Zai iya haƙuri da rayuwarsa shi kaɗai ba tare da Rahina a cikinta ba. A yau ya yadda ya amince rayuwarsa ba za ta taɓa zama straight ba ba tare da Rahina a gefensa ba. Ko za ta yadda ta saurare shi idan ta haihu kamar yadda ta yi alkawari? Shi kuma zai yi komai don ya dawo da ita cikin rayuwarsa, cikin martaba da mutuntawa. Daɗin daɗawa soyayya mara yankewa har fiye da wadda ba ta tsammani. Daga wannan rana Habibu yake bincike, wani irin bincike ne yadda ake tafiyar da soyayyar mata. A cikin wasu rubuce-rubuce na masana ilimin psychology,
Ya samo wasu tips guda 10 wayanda suke nuna abubuwan da za su riƙe maka soyayyar matarka.
Abubuwan sun haɗa da: ka yi wa kanka duban tsanaki, ka cancanci ta soka ko a'a. Ka saurare ta akan dukkan abin da ta zo da shi, ka ba ta cikakken hankalinka a duk lokacin da take buƙatar hakan. Ka duba abin da ta fi so, ka kuma nuna mata soyayyarka da shi. Ka kasance mai yawan yi mata kyauta, kyauta tana ƙara danƙon ƙauna. Ka zamo mai gaskiya da kyakkyawan manufa a kanta. Ka girmama ta, ka kuma mu'amalance ta da girmamawa. Ka zama mai ƙirƙirar hanyoyin gaya mata yadda kake son ta in your own personal way. Ka zama mai nuna mata rauninka a fili. Ka dinga yin kuskure da gangan kuma ka yadda ka yi. Ya zamo zaman ku babu ɓoye-ɓoye, da halin da kake ciki tana sani. Kar ka ji kunya ko shayin kuka a gabanta. Sannan kuma kar ka nuna kunya ko shayin taimaka kuka. Raunin da ma'aurata suke nuna wa junansu yana ƙara musu danƙon ƙauna. Habib ya ga dukkan waɗannan abubuwan da aka ambata, duk zurfin iliminsa bai mallaki ɗayansu ba, bai taɓa yi wa Ramla ɗayansu ba, kuma duk da haka sai yake ganin laifinta akan ta kasa son shi duk cancantarsa. Ita soyayya ta gaskiya ba ta ta'allaka da yanayin mutum, amma ta yanayin yadda mutum ya gabatar da kanshi ga wanda yake so. Ya yadda ilimi kogi ne, kuma duk iliminka ba komai kake iya sani ba, sai dai ka ɗauki iya wanda zaka iya ka bar ragowar. Ina ma Rahina ta yadda ta sake bashi dama ko da sau ɗaya ne a rayuwarsu. A nata ɓangaren kwana tai tana tunanin abin da ya faru yau, tana mai tariyo komai dalla-dalla. Idan zuciyar jin tausayi ta kutso, sai zuciyar neman ƙwatar ‘yanci ta hambare ta. Mutumin da bai ji tausayinta ba, ita kan akan me za ta ji tausayinsa? Yana so ta koma ne don buƙatar kansa, wanda ta daɗe da sanin su, amma bai taɓa tunanin ya tambaye ta asalinta ko na iyayenta ba.
Wadda ke ƙara tabbatar da cewa ba damuwarsa bace personal life ɗinta. Abin da kawai yake yi wa shine a gabansa. Ita wannan soyayya ta Habibu ta kasa gane ta. Dan ta haɗa biyu da uku bai bata ma'ana ba. Tana burin auren namijin da yake matuƙar santa, wanda zai rungumi maraicinta, kada ya yi amfani da shi ya cutar da ita, wanda zai so ta da dukkan zuciyarsa. Amma Habibu fa, ta tabbata ba don cikin nan ba da daga ranar da ya sake ta ba zai ƙara waiwayo ta ba, tunda duk abin da yake so a gare ta ya riga ya same shi. Tsaki ta juya a hankali don ta ji daɗin kwanciyarta, sai ta ji gefen wuyanta na ƙanshin turarensa har zuwa wannan lokacin. Abin da ya ƙara tuna mata da abin da ya faru. To ko abin da ya faru ɗazu a tsakaninsa haramun ne? Bata sani ba. Idan haramun ne tana neman gafarar Allah, don kuwa ba ta da laifi. Laifinta shine kasa yi masa gardama wajen bin sa kamar raƙumi da akala. Ya salam, Rahina ta faɗa a fili, amma wani saƙo na zuciyarta na gaya mata ba haramun ta aikata ba, tunda har yanzu cikin idda take, kuma abin da addini ke so a wannan tsakanin shine su yi sulhu. Sulhun da bata jin har abada har ta daina numfashi za ta yarda da shi. Washe gari ne ta raka ta antenatal ɗin da suke zuwa duk sati. Likita ta duba ta sosai, ta kuma ce bebin a gicciye yake sai an gyara mata kwanciyarsa. Haka ta daure aka gyara sannan ta karasa duba ta. Likitan ta ce tana so ta yi mata alfarma zuwa ɗakin haihuwa tare da mijinta, saboda suna so mata su dinga haihuwa akan idanun mazajensu don neman ƙarin ƙauna da soyayya da kuma jin ƙai da tausayi a gare su. Gashi bata taɓa ganin sun zo tare da shi ba. Rahina dai bata ce komai ba, sai Nena ce ta ce baya ƙasar, amma in ya dawo kafin ta haihu za a shigo da shi labor room ɗin. Rahina ta ɗaga idanunta tana kallon Nene kamar ta ce don me yasa za ta yi mata ƙarya. Mun rabu, short and simple. Sai ta tuna abin da ambassador ya faɗa mata, cewa saki ba ƙaramin abu ne a ƙasar Jamus, kuma dole ana yin shi ne bisa kundin tsarin ƙasar. Da haka rufe zancen da Nena ta yi daidai ne. Watanni 2 a gaba ta shiga watan haihuwa, da kuma gama shekarar farko ta karatunta, wato tsayin semester 2. A haka take zuwa zana jarabawa da tsohon ciki har ta kammala da kyakkyawan sakamako. Ambasada ya bawa Nena kuɗi ya ce ta je ta siya mata duk abin da take buƙata na haihuwa, ba ruwansa da abin da Habibu zai bayar. A daren ranar ne kuma sai ga tarin akwatuna shaƙe da suturin jarirai unisex daga Habibu. Hatta famfas da fila sai da ya sa wa ɗansa, amma ita ko tsinke bai sako ba da sunanta. Wannan abu ya sosa mata rai matuƙa, ba don tana son abin hannunsa ba, a'a, yanda a yanzu ya nuna ya fi son abin da za ta haifa a kanta shine abin da ya fi sosa zuciyarta. To a kan me? Wata zuciyar ta tambaye ta. Akan dalilin da ni ma ban sani ba. Ta amsa wa kanta a fili. EDD ɗinta ya rage saura kwana 5. Ranar suna zaune a ɗakin Yafin da daddare suna cin tuwo. Ta ji wani danshi-danshi daga ƙasanta. Bata kawo komai ba saboda bata ji ciwon komai ba. An ce mata kuma ciwo ake ji mai tsanani. Amma ba a ɗauki wani dogon lokaci ba da soma 'yan mutsu-mutsu da ya ja hankalin Yafin da kanta. ‘Yan nan, lafiya na ga kina ta yanka gumi haka? Ta yi yaƙe ta ce ba komai fa Yafindo, zafi kawai nake ji. Yafin da ta gyaɗa kai ba don ta yadda ba, suka ci gaba da hira. Safina ta shigo ta gaida Yakumbo, sannan ta dubi Rahina ta ce, Nena ta ce kina da baƙo a falon daɗi. Amma kafin ta kai ƙarshen maganarta, sai gani suka yi tana shure-shure. Yafin da ta ce, ahab, ni fa na san abin ya zo. Kika yi wani mursisi ke ga jaruma. Ke Safinatu, kira min Nena ku ki gaya mata haihuwa ta zo, a kawo min reza. Safina ta zaro ido sannan ta fita a guje, kada ta je a haihuwa a gabanta. Nena ta faɗo ɗakin da gudunta. Ta ce, Yafin da wace iriyar reza? Ki rufa min asiri in mata maza su kai ni. Ba a ƙasar mu muke ba inda ake karɓan haihuwa a gida. Maza ƙwararra jikinki Rahina, mu gangara asibiti. Ga Habibu nan ya zo sai ya kai mu tunda direba bai da ba yanzu. Tsananin tashin hankalin da take ciki shi hana ta yi musun tafiya asibiti da Habibu, kuma a cikin motarsa. Daga ita sai Nena a baya tana shafa mata kanta da bayanta, tana kuma yi mata addu'a, yayin da kuma shi yake tuƙi a cikin wani mawuyacin hali. Ji yake da zai iya da ya karɓa mata naƙudar, kamar yadda ya zama silar wahalarta daga zuwa karatu. Sun samu ganin Dr. Saliha Widad, wato likitar da take gani ce on duty. Nan da nan ta karɓe ta akan gadon tura marasa lafiya daga hannun Habibu da ya sunkuto ta gaba ɗayanta daga cikin mota zuwa cikin reception. Dr. Saliha ta duba ta, ta kuma tabbatar haihuwa ce gadan-gadan, sai ta fito tana kiransa. Ta tambayi Nena shine mijin Rahina? Nena ta gyaɗa kai ba tare da ta ce komai ba, ba kuma tare da ta san me Dr. Widad ɗin take nufi ba. Likitan ta karasa gurinsa ta ce, ka zo ka tsaya tare da ita, ka ga yadda ɗanka ko ‘yarka zai zo duniya. Habibu ya haɗa kai da bango ya ce mata a'a. Ta yi murmushi ta ce, ashe rago ne baban bebin. Rahina ta fi ka juriya. Come on, ka biyo ni na ce. Ya juya yana kallon Nena da alamar ki bani shawara. Ya rasa me zai ce wa Dr. Widad. Sai Nena ta gyaɗa masa kai don ba ta so a tsaya tone-tone. Ai har yanzu suna cikin zimma auren su. Kamar wanda kwai ya fashewa a ciki haka ya dinga jan kafa ya bi bayan Dr. Saliha. Dada kawai take kira haɗi da sunan Allah. Ta yi gumi ka shirɓan.
Kanta na kan cinyoyin Habibu, gashin kanta na fulanin usuli ya watsu a jikinsa. Ya riƙe hannayenta cikin nasa, ya sarkafe yatsunsu guri ɗaya. Ita take naƙudar, amma shi ya fi ta haɗa gumi. Jikinsa hakirma yake da ganin tashin hankalin da ke cikin haihuwa.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.